Ita kuma taimama shi ma mun karanta da akwai dalilan da suke sa a yi taimama. Daga cikin dalilan akwai rashin ruwa, ko akwai kuma ya zama mutum ba zai iya yin amfani da ruwan ba. Wajen ba zai iya amfani da ruwan ba ya shafi ko rashin lafiya da makamantansu. Rashin ruwa kuma ya haɗa da haƙiƙanin ba ruwan ne, ko kuma ga ruwan amma ba zai iya yiwuwa ya sadu da ruwan ba. Wannan dai su suke sa taimama, ko kuma ruwan da yake da shi bai kai ya masa tsarkin da ake buƙata na ruwa ba. Misali, wanka ne ya wajaba a kansa, amma ruwan da yake da shi bai wuce na alola ba, kaga ba zai masa wanka ba. To wannan ma zai sa yayi taimama. To ita kuma taimama ita ma tana da farillai, tana da sunnoni, amma in za mu aiwatar da ita aikace, tunda mun karanta farillai da sunnonin a karatuttukan da muka yi. To taimama farko ana taɓa ƙasa ne, shine ake ce buga ƙasa. Mutum zai buga ƙasa da abin da yake da ma'anar ƙasa. Mu ɗauka cewa nan ƙasa ce, ko? To mutum zai buga hannunsa a ƙasa. In ya buga zai ɗago. Da yake addinin Musulunci addini ne na tsafta, ba ana son ya ɓata jikinsa ba ne. Zai iya kallon hannunsa, idan da wani ƙura ko wani abu zai iya kaɗewa. To dama ga yadda muka ce aiki na abun nan da wanda muka ɗauka cewa niyya farilla ne a cikin kowane aikin ibada. To lokacin da ya buga ƙasa, lokacin da ya ɗago, kaga abu na farko da zai fara yi na farillan taimama shine shafan fiska. To wajen da zai shafi fiskan, to sai ya halatto da niyyan halatta abin da rashin tsarki yake haramtawa. Da haka zai shafi fiskarsa gaba ɗaya. Ya shafi iya inda ake son a shafa a wajen wanke fiska a alola, iya wajen ne yake na farilla. Sannan sai kuma ya shafi hannunsa zuwa nan, ya shafi hannunsa zuwa nan. To idan mutum ya yi haka, alolarsa ta cika, alolarsa ta yi. To amma malamai suna cewa akwai wani abu da za iya yi wanda na iya zamowa kaman ƙari ne ko kaman matsayin sunna. Amma da zai taƙaito a haka, ya shafa nan ko, to taimamarsa ta yi. To yawwa, akwai hadisai guda biyu duk sun zo da saɓani. Akwai wanda ya fara yake nuna a shafi hannu, a shafi fiska. Akwai wanda yake a shafi fiska, a shafi hannu. Sannan kuma shi ma ɗin da za mu bi za mu dinga gani cewa duk adafin an yi da wawu ne, kuma wawu baya wajauta wujub. Shi yasa wasu malaman suke rinjayar da shafan fiska. Wanda ya zo da shafan hannu da shafan fiska, zaka samu adafin da aka yi an yi da wawu ne. Wawu kuma ba yana gwada cewa dole wanda aka fara faɗa shine ake fara yi ba. To koma ya ne dai, mutum in ya shafi fiskarsa da fari ya shafi hannunsa, ko ya shafi hannunsa da fari ya shafi fiskarsa, abin da ya shafi taimama ya yi. To waɗanda suka ce ana yin bugawa na biyu, to bugawa na biyu sai ya zama sunna ne. Shi ma in ya ɗauko, to zai shafi hannunsa daga farko har zuwa iya inda ake wankewa na alola. Kenan shafan abin da ya ɗoru daga kan nan har zuwa nan sunna ne. Haka na hagu. To waɗanda suka faɗi wannan su ne suka ce ana son in so samu in mutum zai yi wannan shafan, idan ya buga ɗin zai fara ne da hannun dama, zai shafi hannunsa na dama haka, suke cewa ya taho har nan ƙarshen gwiwarsa, sai ya jiyo da hannunsa haka ya dawo ta ciki, sai ya taho da hannunsa, sannan ya bi ta wannan, ya bi haka, ya bi haka. To amma wasu malamai suna cewa wannan akwai takalifi, kuma ba manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ɗaɗɗora wannan ba. Amma dai abin da ake nema, bugawan farko mutum ya shafi fuskarsa, ya shafi hannu, in yi haka taimamarsa ta yi. In zai ƙara ya buga na biyu, ya shafi hannunsa na dama, ya shafi na hannunsa na hagu, shi ke nan taimama ta ƙare. Ba kamar yadda wasu zaka ga duk abin da ake yin a alola sai sun yi shi a taimama ba. To wannan zurfafawa ne kuma wuce iyaka ne. Wannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi.
Yanzu malam, misali idan wannan mutum da ya taimama kuma inda dai taimaman babu wannan ƙasa haka fa, ya zai yi?
To dama abin da ake yin taimama da shi, ana yi a asalin ƙasa, ana yin abin da yake fiskar ƙasa. Misali idan mutum yana kan dutse ne, ko ma ala wajihil ardi ake cewa. Da haka in yana kan bishiya ma zai iya yi da bishiya, in yana kan dutse zai iya yi Da abun nan. Idan kuma yana ɗaki ne shimfiɗi da tabarma, aka ce zai iya yi a jikin katanga idan an gina ta da ƙasa wanda ba a yi tasarifin ɗan adam bai taɓa ta ba, ma'ana ba lailaye an yi siminti ba. To idan babu, zai sa a kawo masa. To idan ya zamo babu, bayan da zai yi a kawo masa ko? To shikenan sai ya zama taimaman mata faɗi a kansa, bayi da ruwa, bayi da ruwa, sai ya fattakullaha masatatu. Na'am.
Yanzu ya halatta kenan yanzu kamar idan akwai tiles a ɗakin ma, mutum ya buga tiles ɗin ya shafa hannunsa da fuskansa ta yi?
A'a, gaskiya idan da tile bai, saboda ai tile an riga an sarrafa shi, an masa wani abu. In an ce abin da aka sa masa siminti ma kar a yi taimama a kansa, kaga tile ma min babil aula kar a yi. Kuma ai yana da sauƙi mutum ya fita ya samo abin da zai yi taimama ɗin da shi. Amma ana maganan lokacin da alola za ta sauka, to shine sai lokacin da bayi da ƙasar, bayi da abin da ke kan ƙasar, ko bayi da hanyar da zai samu yayi. Allahu a'lam. Amin.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.